A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da warhaka, barkanmu da yanzu. Sunana Abubakar Sadiq, ina ɗaya daga cikin consultant na wannan Diamond Project, wanda nan da ba ɓata lokaci ba, nan da kuma minti 20 zan mana wasu taƙaitaccen bayani game da wannan kasuwanci na zamani don mu ƙara fahimta sosai akan wannan kasuwanci na zamani da kuma bayanai da ya shafi wannan kasuwanci na zamani. So na taya ka murna sosai domin ɗaukan lokaci domin ƙoƙarin don fahimtar me ke faruwa a wannan lokacin da kuma irin mafitan da aka samu akan wannan kasuwanci na zamani. Right? Amma kafin na fara bayani, zan mana bayani ƙalilan akan wasu abubuwan da muke so mu fahimta nan, shine me, ta yaya mutane suke samun yanayin rayuwa, yadda suke samun kuɗaɗen shiga a rayuwa. Duk wanda ka gan shi a rayuwa, kana walau ko me kake kana yi don samun kuɗaɗe, akwai yadda kake samun kuɗaɗen shiganka. Na farko, walau ko kana aiki ne ana biyan ka albashi, to kaga ta nan kake samun kuɗaɗen shiganka. Amma kuma abin da nake son ka fahimta, kaga duk wanda ke aiki ana biyan shi albashi, wannan mutumin ba zai taɓa samun ƴanci na kuɗi ba, kuma ba zai taɓa samun ƴanci na lokacin kanshi ba. To dole sai ka yi aiki ne kafin a biya ka albashi. Kaga duk lokacin da ba ka yi aiki ba, ba maganar samun albashi. Kaga kenan abun Allah ya kiyaye wani abu ya faru wannan ma'aikacin da ke aiki ɗin nan, wani lalura ya zo ko rashin lafiya ya zo maka, kaga kenan ba maganar samun kuɗi, sai dai ka ci abin da ka tara. Ko ba haka ba? To kaga abubuwan da ke faruwa da shi kenan, ba za ka yi mamaki, za ka ga mutum ya yi aiki na tsawon shekara 35 amma ba dama ya je ya huta. Kaga mutum ya gama aikin shi bayan shekara 35 da yin aiki, amma sai ka ga mutum ya koma yana kabu kabu ko ya koma noma ko wasu abubuwa saboda me? Bai da ƴanci na kuɗi. Don dole sai ka yi aiki kafin ka samu kuɗi, in ba ka yi aiki ba kuɗaɗe ba sa shiga. Ko ba haka ba ne? Na biyu kuma, ko mutum ya ce, oh, ina sana'ar hannu, shi ake ce mai self employed, ko kana da sana'ar hannunka ko da shago a kasuwa kana sayar da kayayyaki a shago, ka kai self employed ne, ba business owner ba, kai self employed ne. Ka kuma shi ma wannan self employed ɗin, abu ne so mu fahimta ne shine me, shi ma in bai buɗe shagon shi na kwana 3, ko kana tela, makaniki ko furniture, kaga shi wannan mutumin bai buɗe shagon shi na kwana 2 ba, kaga ba maganar samun kuɗaɗen shiga. Kaga kenan shi ma dole sai ya je wurin aiki kafin ya samu kuɗaɗen shiga, dole sai ya buɗe shagon shi. Kaga shi ma in wani lalura ya zo na rashin lafiya ya zo ya yi sati 2 a kwance a gida ba zuwa shago, kaga kenan sai dai ya ci abin da ya tara. Ka kuma ya gama cinye abin da ya tara, a ƙarshe da kuma ana roƙa, ko taimaka mini kaza, sai dai kuma kana maula. To kaga kenan shi ma wannan ba zai taɓa baka wannan ƴanci na kuɗi ba. Dole sai ka yi aiki, kullum kana zuwa aiki kafin ka samu kuɗi. In ba ka yi aiki ba, ba maganar samun kuɗi. Sai ka ga wasu sun tsufa, sai ka yi mamaki, za ka ga mutum ya yi aiki tsawon shekara 30 ko mutum yana kasuwanci, amma duk lokacin da ya je huta kuma sai ka ga kuma me, abubuwan sun ƙara yin ƙasa. Sai me, kaga wannan mataki guda biyu ɗin ba za su taɓa baka dama za ka samu ƴanci na kuɗi ba, dole sai kana aiki kafin ka samu kuɗi. Duk lokacin ka daina aiki ba maganar samun kuɗi. Abu ne son mu fahimta kenan. Abu na biyu kuma suka ce ko ka yi owning business. Me ake nufi da business? Kaga wani zai ce ma, oh, ina da shago a kasuwa, ina business. A'a, wanda ke da shago a kasuwa is not a business owner. Tunda wanda ke shago a kasuwa, duk lokacin da ka kulle shagon ba maganar samun kuɗi. Kaga business owner shi wanda ya gina ma kanshi abin da ake ce mai system ko wani tsari kenan za a ce, wanda ya yi amfani da lokacin shi da kuɗin shi ya gina wannan tsarin, wanda zai kai matakin da yau ko da baya nan zai ci gaba da bashi kuɗi. Misali kuma mai kamfanin MTN, kaga yanzu mai kamfanin MTN yau ko da yana kamfanin ko ba shi a kamfanin zai ci gaba da samun kuɗi. Misali kuma mai kamfanin banki, mai banki, kaga wanda ya gina wannan bankin yau ko da ba shi a bankin zai ci gaba da samun kuɗi, ya gina ma kanshi wani tsarin da yau ko da baya nan zai ci gaba da samun kuɗi. Shine ake nufi da mai business owner, wanda ke da ma'aikata not less than ma'aikata 100 ko 500 a wanda suke mai aiki yana biyan su albashi, shine business owner. Amma kaga shi kuma wannan business owner da nake so mu fahimta shine yana buƙatar maƙudan kuɗaɗe kafin ka fara shi. Kana buƙatar maƙudan kuɗaɗe domin fara shi. Abu na huɗu kuma shine me, ko ka sai ce mai franchise. Me ake nufi da franchise? Shine mai company za ka amfani da su, za ka je ka biya kuɗi ne ka dinga amfani da sunan wani company kana tallan kayanka. Kana amfani da sunan wani company, let's say company da aka san shi a duniya, za ka amfani da sunan company kai ma kana tallan kayanka. Wanda shi ma dole kana buƙatar maƙudan kuɗaɗe domin yin wannan. Kuma shi kuma akwai ce mai kamar risk, tunda dole in dai ba ka sai da kayanka ba su company ba su da damuwa, tunda har ka yi amfani da sunan su dole ka biya su, ko ka sai da kayan ko ba ka sai da kayan ba dole za ka biya su domin amfani da sunan da kai. Sai abu na biyar kuma shine mai investment, hannun jari. Wanda duk wanda suna buƙatar maƙudan kuɗaɗe. Don kaga hannun jari a yanayin wani littafin na kan take mana bayani cewa kafin ka fara hannun jari a fara daga miliyan 10 ne zuwa sama. Me yake kamar irin hannun jari a cikin gidaje, kuma ka sai gidaje kana ba da hayan shi, to shine hannun jari. Ba irin wanda za su ce ma sa 10,000 gobe ka samu 20,000 ba shine hannun jari ba. A'a, hannun jari shine abin da maƙudan kuɗaɗe za ka yi amfani da ka je ka sa hannun jarinka a cikin wani kamfani ko a wani gine-ginen da ake yi suna ba da hayan shi, ana dan samun percentage kuma kana samun percentage ga shine hannun jari. Ina son fahimci wannan abu, right? To kaga kenan duk wannan abubuwa guda huɗu da na lissafo na duk a wannan lokaci, kaga kamar uku da na huɗu da na biyar za su baka yanci na kuɗi, amma kuma yana buƙatar maƙudan kuɗaɗe sosai, wanda kuma kaga shi wannan talaka ne taso daga ƙasa, bai da damar samun wannan abubuwa guda biyu din. Wanda muke da shi ne guda biyu sama nan, ko kana da aiki ko kana shagon ka na kanka, wanda kuma shi ma su baka wannan yanci na kuɗi, dole sai ka ci gaba da aiki kullum kullum kafin mai ka samu kuɗi ma kai aiki ba maganar samun kuɗi. To suka ce to kaga kenan in dai fa wannan talaka nan da ke cikin kunci talauci, wannan mutumin nan da bai san kowa bai san komai ba, shi wane ne wani mafita zai samu don shi mai samu yanci na kuɗi? Zai ce to an samu mafita wannan lokacin ke shine mai kasuwanci mu na zamani, ake ce mai network marketing, kasuwanci na wannan ƙarnin da muke ciki, kasuwanci na zamani. Ina son fahimci wannan abu, right? Kasuwanci na sada na kulla alaka shi muke ce mai network marketing, kasuwanci na kulla alaka. Wanda suka ce to me wannan kasuwanci na kulla alaka? Shine suka ce wannan kasuwanci kasuwanci ne na zamani, 21st century, wanda muna cikin 21st century, kasuwanci ne da ke baka dama ko ni ko kai ka samu dama mai sada mutane daga kamfani zuwa mai saidawa ba tare da an bi wannan procedure din distributors ba tare da an bi wannan procedure. Kawai za ka samu dama daga kamfani zuwa mai saidawa direct, kai wanda ke tsakiyar ka dinga samun riban ka, wanda kai da ka sada kamfanin da siya ka samu riban ka. Ma'anar wannan kasuwanci na sada na kulla alaka kenan, right? Suka ce to ina son fahimci wani abubuwa kan wannan kasuwancin don mutane da wasu fahimci cewa wannan kasuwanci da ka sani fa ba wai kasuwanci aka fara yau ba ko jiya ba. A'a, suka ce wannan kasuwanci ya kai wurin shekara 60 ana yin shi a duniya. Kaga musamman nan arewacin mu Najeriya muna tunanin cewa oh, ai kasuwancin Najeriya aka fara irin wannan abubuwan da aka yi ne da me ake tafiya da kuɗin mutane san cewa wannan kasuwancin an kai shekara 60 a duniya na yin shi, right? Kaga kuma wannan kasuwanci ba suka ce kamfanoni sama da 10,000, fiye da 10,000 wanda suna cikin wannan kasuwancin, kamfani sama da 10,000 suke cikin wannan kasuwancin zamani. Abu na biyu kuma suka ce mai a shekara ana samun not less than 100 billion a matsayin da ce kuma riban da kamfanin ke samu kenan duk shekara, sama da 100 billion. Na so fahimci wannan abu, right? Wannan kuma abu ne son fahimta kuma shine gwamnati ma ta san da wannan kasuwanci, har tana supporting din kasuwancin nan. So imagine wani ya gaya ma cewa oh, wannan kasuwancin a'a ba irin wannan kasuwancin nan da ka nemi gobe ka nemi ka rasa. Kana son ka fahimci wannan kasuwancin iya afta gwamnatin ka sun san da wannan kasuwancin kuma suna supporting wannan kasuwancin. Ina so fahimci wannan abu. Suka ce kuma kaga me wannan kasuwanci ne na zamani. Ina so ku fahimci wannan abu, right? Sai kuma su advice ke wannan kasuwanci. Kasuwa akwai wanda ya taɓa ce mu oh, ai dai wannan kasuwanci da gaske ne, ai ya kamata masu kuɗi ma na kasuwanci nan, don bai da ilimi akan kasuwanci. To dole ka ga ma wannan bayani bai da ilimi ne, ƙarancin ilimi kawo haka ne. Don na so fahimta muna da kuma Richard Branson wanda suna cikin masu kuɗi wanda ake ji da su a duniya. Akwai kuma mai Warren Buffett. Kaga wannan Warren Buffett ka je ka duba a 2090, eh, 1990 shine mai kuɗi na ɗaya a duniya 1999, wanda har yau har gobe ka je in aka duba masu kuɗi na duniya daga farko zuwa na biyar yana cikin, har yau bai taɓa kasa da na biyar ba a cikin masu kuɗin duniya. So imagine wannan mutumin da ake ji da shi a matsayin mai kuɗi na duniya na wannan kasuwancin. To imagine me wani zai faɗa maka biye mai wanda shi ko ₦10,000 na ba sha'awa, sai gashi mai kuɗin duniya na wannan kasuwanci, sai shi ne zai ce ma oh, wannan kasuwancin ba mai yiwuwa ba ne ka biye mai. Ina son fahimci wannan abun, right? Wannan kuma muna da kuma Donald Trump. Kaga Donald Trump ne shine tsohon shugaban ƙasar America. So imagine inda kuma tsohon shugaban ƙasar America na wannan kasuwancin, imagine me wani zai faɗa maka biye mai. Ina son fahimci wannan abun sosai, right? Sai abu na gaba muna da kuma mai Body Shop, wannan duk suna cikin masu kuɗin da ake ji da su a America. Muna da kuma mai Jamie Oliver, wannan duk suna cikin masu kuɗin duniya wanda duk suna wannan kasuwancin. So imagine in dai masu kuɗin duniya wanda ake ji da su, wanda suke fada a ji a duniya suna wannan kasuwanci, don sun fahimci irin yanayin da ake ciki za su shiga cikin kasuwancin zamani. Ina son fahimci wannan abu, right? So kaga na so da bayani yadda kasuwancin yake tafiya. Kaga a duk wani kasuwancin da ka sani, normal business da ka sani, kaga company suka ce mai traditional market manufacturer, company za ta fara, za ta yi kayanta. Kaga da abin da za ka siye shi a wurin mai shago, ka je ka duba ba wai tare da kamfanin ke zuwa wurin mai shago, akwai su matakan da ke bi kafin zuwa wurin mai shago. So kaga na farko company za ta yi kayan ta, let's say company za ta yi kayan bai ce da shi, let's say misali wai da ke amfani da shi, let's say company bai ce sai da wai 60,000 ba. To kaga company sai da wai 60,000, national distributor zai je siyo a company, shi ma zai kara nashi riban, sai mai abin da ke musu wholesalers. Wholesalers kuma su ma su ba mai sales force, su ma su kara nasu riban. Daga nan a zo wurin advertisement, masu tallan kayan da wanda su advertising kayan, su ma za su kara nasu riban. Daga su mai retailers, mai shago kenan, shi ma ya zo wurin mai shago, kafin mai shago din ya zama mai.
Consumer ko customer da zai sai kayan. Kan ka duba, dukkan za su kara nasu riba. Watakila kai customer din ka sayi wayan 100,000, amma ka duba daga sama wace bai wuce wayan 50,000 ko 60,000, amma kafin ya zo wurin ka kai a customer ya zo wurin ya kasance nawa? 100,000. Ka dukkan sun kara nasu riban. To kaga da haka shi suka ce, okay, to why not mu amfani da wani tsari na kasuwancin zamani domin me? A samu sauki. Ta yake kenan? Kaga zai faru daga me? Network marketing company. Kaga companies ke kera wannan kayan direct, sai kai ka zama a matsayin kai distributor, wanda kai ne zaka sada kamfanin da customer din. So kaga me zai faru kenan wannan mataki? Kaga riban da wayannan mutane suke samu din na tsakiyan, kai sai a baka matsayin kai distributor, ka sada company da mai sayarwa. Amma kaga abin da zai faru a wannan mataki, in dai kamfanin da tana sayar da wayan 60,000 ne, amma kai customer zai sha matsayin 100,000, to a wannan matakin kamfani ba za su sayar da wayan ta 60,000 ba, kuma za ta ƙara kuɗi sayar da wayan kuma let's say 80,000. Ka kenan wannan matakin kai customer ka samu sauƙi, in ka sai wayan 100,000, ka sai wayan 80,000. Kada kuma kamfani sun samu ƙarin riba, in sai da wayan 60,000 sun sai da wayan 80,000. To kaga a cikin wannan riban 80,000 za su ce kuma 10,000 sai su ba kai wanda ka sada kamfanin da mai saidawa. Kaga yadda kamfanin take samun kuɗaɗen shiga kenan, take biyan ka. Idan kuma tsarin network marketing din yake kenan, wannan kasuwancin zamani, right? Ina son fahimci ka kuma duk wani tsarin kasuwancin da ka sani a duniya. Ina son fahimci wannan abun, don kaga wanda suke cewa, oh, ai wannan kasuwancin ai iya wanda suke sama ne kawai suke samun kuɗi. Ina son ka fahimci wannan. Duk wani abin da ka sani, duk wani aiki da ka sani, duk wani tsarin kasuwanci ka sani a duniya, ka duba wani abu mamaki, za ga me akwai wanda ce musu workforce, sai management, sai chairman. In ka duba a duk wani tsarin kasuwanci ko wani aikin da ka sani a duniya, za ka ga workforce su ne sun fi chairman din yawan aiki. Duk abu da ya shafi aikin company su ne suke yi, su management su ma suna da aiki, sai chairman. Amma ka duba kuma su wayannan ma'aikatan da suke kasan nan, su ne kuma ake biyan su albashi, kalilan albashi. To duk wani company da ka je, za a samu cewa chairman din company ya fi ma'aikatan samun albashi. Bayan za ka yi ka haɗa, let's say, director din company ko manager din company, ka haɗa yanayin albashin shi da ma'aikata, amma kuma ma'aikatan sun fi shi aiki. To amma kuma sabanin haka din a wannan kasuwancin, me sabanin haka din? Kaga a wannan kasuwancin mu kowa na farawa daga kasa ya je sama. Duk wanda gan shi a kasuwanci an ce ma yau ya kai wani mataki a sama, ya kai wani mataki a kasuwancin nan, duka sun fara ne daga kasa. Kowa kamar yadda ka fara kasuwanci na yau, haka kowa dole gan ma yau yayi nasara wannan kasuwanci, haka shi ma ya fara, ko ranar shi ma ya fara wannan kasuwancin, ya gina kasuwancin shi ya kai wannan matakin. Ba ga sabon wani kasuwanci da ka sani a duniya, za ga wanda suke sama sun fi wanda suke kasa samun kuɗi. Amma wannan kasuwanci fa is a fair game. In dai ka shirya yin abin da ya kamata, ka shirya koyon kasuwancin, ka shirya gina kasuwancin ka, kana dama za ka fara daga kasa ka je sama. Na son fahimci wannan abin. Sabon wani kasuwanci da ka sani a duniya, right? To suka ce kaga wannan kasuwanci, ina son ka fahimci wannan ɗaya. Me yasa wannan kasuwanci ake ta magana cewa wannan kasuwanci ya fi wayansu kasuwanci da muka sani a duniya? Suka ce me? Wannan kasuwanci na baka dama ka yi leverage. Sa kaga muke ake kiran cewa wannan kasuwanci ba wannan lokacin muke ciki fa, duk wani kasuwanci da ka sani wannan kasuwancin ya danne shi, ko duk wani abu da mutum ke yi. Saboda wannan kasuwanci na baka abin da ce mai leverage, shine ke sa suka ce wannan this what make the network marketing become powerful, dan yana baka mai leverage. Me ake nufi da leverage? Leverage shine mai samun ₦10, ₦5 a hannun mutane ka hada shi maka tara kuɗi da yawa, shine leverage. Misali yanzu nan na so na hada 10,000. Kaga dai na hada mutane, let's say na so hada, sorry, na so hada 100,000. Kaga dai na hada mutane 100 a nan, na sa 100,000 a hannun su, shikenan na hada 100,000, shine leverage. Kaga na yi leverage a hannun mutane, na hada kuɗaɗe na. To sai ce kaga wannan kasuwanci fa yana da damar zai baka leverage, amma ta yaya zai baka leverage? Don motsa kaga wani zai ce, oh, wannan kasuwancin ai na yi wannan kasuwancin baya aiki, baya kaza. Abin da nake son ka fahimta, wannan kasuwancin fa in dai fa a shirye kake domin ka koyi kasuwancin, don na so ku fahimta kamar yana kuma bayani a farko, wannan kasuwanci dole sai ka koye shi. In ka shirya domin koyon kasuwancin kuma ka shirya domin gina kasuwancin ka, ka yi abin da ya kamata. Don mostly yau zaka samu wanda ya ce ma, oh, na yi wannan kasuwancin baya aiki, ai dai damfara ne, kaza kaza. Ka tambaye shi, ya koyi kasuwancin, ya yi abin da ya kamata? Na so ku fahimci wannan abu, don mostly za ka samu mutane ba sai abin da ya kamata ba, sai su ce, oh, wannan kasuwanci ba yake. Yanzu misali, kamar kullum na ba da misali, yanzu misali duk wanda suka je, in ka je ka samu laisa yara guda biyu sun je makaranta sun rubuta exam, duk da aka rubuta jarabawa za ka samu wanda ya ci jarabawa, wanda kuma ya faɗi a jarabawa. In ka samu wanda ya ci jarabawa zai ce ma, oh, dan na yi karatu ne sosai shi yasa na ci wannan jarabawan. Amma kuma ka samu wanda ya faɗi a jarabawa zai ce ma, oh, wannan malamin mugu, shi yasa ya faɗi ne a jarabawa nan. Ka kuma dukkan su jarabawa ne suka rubuta, amma wannan ya ci jarabawa, wannan ya faɗi.
Ina so ku fahimci sa kaga kenan wannan kasuwanci mutane suke cewa, "Oh, wannan kasuwancin kaza kaza kaza," kuma a wannan kasuwancin still mutane kuma na yin nasara kasuwanci. So tambayar shine, laifin waye? Shi wanda ya fara gina kasuwanci ne shine bai natsu don ya koyi me ya kamata ya yi a kasuwanci ba ne, ko me? Na so ku fahimci wannan abu ɗaya. So zan muna bayani akan wannan leverage ɗin domin ka fahimci wannan kasuwanci. Wannan kasuwanci yana ba kowa, ko talaka ne ko mai kuɗi ne ko waye, bai ba ruwan shi da wai cewa ka yi karatu ko ba ka yi karatu ba, in dai a shirye kake domin ka fahimci wannan kasuwanci, za ka iya gina kasuwancin. Tunda duk abin da muke gashi yanzu, alhamdulillah, kuma an fara samun ma wani training da ake da turanci, yanzu ana yi da yaren Hausa. Kaga yanzu alhamdulillah wannan shine farkon yin wannan training da yaren Hausa. Don me su ma Hausa mun san cewa su ma ana tafiya da su wannan kasuwanci, don su fahimci cewa wannan kasuwanci ba kowa da kowa zai yi kasuwanci ne in dai a shirye kake domin koyi kasuwancin. Ina so ku fahimci wannan abun. Right, to me wannan kasuwanci zai baka leverage? Misali, let's say ga ka nan ka fara wannan kasuwanci. Let's say kana aiki baka da lokaci, kaga wannan kasuwanci yana damar da cewa ko da kana aiki ne zaka iya gina kasuwanci. Ba za a ce ma dole sai dai ka bar aiki da ke ko kana kasuwanci a ce ka bar kasuwanci da kake zo kai focus. A'a, yana baka dama ka gina kasuwanci. So let's say misali ce ni yau ina son fara kasuwanci nan, amma ni fa ban da lokaci, a sati zan iya ba wannan kasuwancin let's say awa 10. Misali kenan, ka ba kasuwanci na awa 10. Kaga yadda kasuwanci zai baka leverage, kai kadai ka fara kasuwanci ka, a sati kana ba kasuwanci ka awa 10, kana abubuwan da ya kamata, ana koya ma yadda zaka yi gayyata mutane ka, yadda zaka yi abubuwan da ya kamata a kasuwancin. Duk a sati kana misali awa 10 ne kawai ke ba kasuwancin, awa 10 kawai. To an fara gina kasuwancin ka nan, zamu koya ma yadda kai ma zaka iya sada mutane, ko da mutane, let's say misali mun koya ma yadda zaka iya sada mutane uku. Ka kenan kai kana awa 10, mutane ukun ka su ma sun zo, su ma sun fara gina kasuwanci, suka ce mu ma za mu fara yin awa goma goma kuma yadda kai ma kake yi. Kan kai lissafi kenan, in ka haɗa awa 10n ka da awa goma goma su mutane uku ka kenan, za ka koma kana gina kasuwancin ka awa 40. Imagine fa, tunda su ma suna cikin kasuwanci kenan, duk abin da suke kai ma za ka amfana da shi. Ka kenan ka duba kuma duk wani mutum da kanshi a duniya, duk wanda ka sani a duniya, muna da awa 24 ne kawai a rana. Ka ga abin da ke faru kenan. Kawai dan ka samu ka fara gina kasuwanci, ka fara, ka ga shine leveraging da mutane uku, ka fara samun awa 40, ka kenan ka ma awa a rana ɗaya kenan. To kaga su mutane uku ɗin nan, kamar yadda kai ma ka koya ma ka same su, su ma za mu koya ma kuma ka plus awa 40, awa 130 da naka da nasu zai baka nawa? Zai baka awa 130. Right? Zai baka awa 130. Kaga su ma wayannan mutane tara ɗin nan, su ma in aka koya musu kasuwanci, aka gina kasuwanci nan tare, su ma suka sada nasu uku uku din, zai tashi nawa? Kaga an samu mutane 27. Kaga multiply awa goma goma times mutane 27 zai baka nawa? Awa 270. Kaga kenan, kaga su ma kaga plus awa 40 ɗinka da wani mutane uku ka na farko zai tashi nawa? Awa 400. Kenan za ka yi matakin da me a rana kana gina kasuwanci ka awa 400. Imagine kenan in dai kana gina kasuwancin ka awa 400, kana cewa wanda ke kasuwanci a shago da a rana bai ce ba kasuwancin shi awa 10 ko awa 8 ba a kullum. In kai lissafin, let's say kullum yana ba kasuwancin shi awa goma goma kullum, aka haɗa shi a sati, a sati an samu awa 70. Amma saboda kai kana amfani da leverage, a sati za ka yi tashi da awa 400. So imagine ta ke na cewa wannan mutumin nan da ke ba kasuwancin shi kadai ke kasuwancin shi kullum, yana zuwa kullum daga Monday har zuwa ran Sunday, yana sa awa goma goma ne ke gina kasuwanci. Kaga kenan a sati an samu awa 70. Amma kai saboda mai kayan amfani da tsarin kasuwancin zamani, kana leveraging, a sati zaka tashi da awa 400 na gina kasuwancinka. So imagine dai a sati kana samun awa 400 a gina kasuwancin ka, me yake tanci zai faru da kasuwancin kenan? Ka kenan zaka kai matakin da yanzu misali yanzu nan, ko da a wannan matakin kai ka je ka kwanta kana bacci, still za a samu awa 390 a kullum kasuwancin kana tafiya. Kaga wannan shine abin da masu kuɗin duniya suka fahimta kenan, saka kullum suke ci gaba da yin arziki. Don zan fahimci cewa kenan in dai ina so na yi arziki ba, dole fa sai na gina maka kaina wani tsarin da zai kai matakin da yau ko da bana nan zan ci gaba da samun kuɗi. Kaga mutane da yawa zaka kullum suna hanyar zuwa don ba su fahimci wannan abubuwan. Mun nawa kawai cewa iya zallan aiki ne da ƙarfi ke sa mutum ya arziki. Ban fahimci cewa akwai sirrin da ya kamata ka fahimta. Wannan kuma shine sirrin da masu kuɗi suka fahimta kenan. Sun fahimci cewa in dai ina buƙatar samu kuɗin da nake so fa, ina so na yi wannan arzikin, to dole na fahimci leverage.
Kai za ka duba yanzu Dangote, ka duba kamfanin shi, ba wai shi kaɗai ke aiki a kamfani, yana da mutane ma'aikatan suke mai aiki. Ya fahimci wannan sirrin. Ma'aikatan banki, za ka duba, ba shi ne kaɗai ke aiki ba, yana da ma'aikata, kowanne na sa awa 10 10, awa 5 5 suna mai aikin. Ka haɗa su duka a sati ya tashi wasu awowi da yawa. Sun fahimci me? Leverage. Ina fatan ka fahimci wannan bayan da muku akan leverage, right? So yanzu na so wanda zai tambaye ni, okay, to yanzu wannan kasuwancin zamanin nan, anya kuwa nawa ne kuwa? Is it for you? Tambayar wani za su maka ne. So irin tambayar za ka maka kenan. Tambayar na farko sun ka fahimci, tambayar za ka maka kanka shine me? Yanzu abin da nake a yanzu nan, ko aiki nake yi ne, ko na sana'a ne, ko na noma ne, abin da nake yanzu nan zai bani dama na yi fulfilling abin da nake buƙata a rayuwa? Zai bani dama na samu yanci na kuɗi, kuma yanci na lafiya, yanci na mai lokacin kaina? Tambayar nake son kamar kanka kenan, right? Tambayar na biyu kuma shine me? So yanzu nan abin da nake yanzu nan, suka ce, can I earn what I want my career? Kaga abin da ke yanzu nan, kasuwanci da ke yanzu, tambayar zaka kanka kenan cewa in dai fa kasuwanci da ke yanzu nan baya baka irin abin da kake so, zaka samu wani yana so ya taimaka mutane, ya taimaka, amma kuɗaɗen da yake samu ba zai samu kuɗin da zai samu don ya taimaka ma wasu ba. Don misali, kana aiki ana biyan ka 50,000, nawa kai ka ci, nawa ka samu domin ka taimaka ma wasu? Abin da ke son fahimta kenan, right? So ka kenan in dai fa haka, suka ce me? Will my current career allow me to retire as early? Za ka da yawan za ka mutum ya yi aiki ya kai shekara 60 70 yana kan aiki. So tambayar ke ma yanzu ne, shi aikin da kake yanzu ne zai baka dama ka yi retire kana shekara 40? Ba laifi a ce yau ka gina kasuwanci ka nan shekara 40 ka retire, ka ji ka kwanta. Me rage ma wani lokaci? Ba wai kana aiki ne domin ka samu kuɗi ba, kana yi ne don ka taimaka ma wasu ma su samu. So tambayar nake ma shine ne, abin da kake yanzu, wani ya ce ma, oh, ai ina noma, ina kaza kaza, shi shekaran ka nawa kana noma din? Har yanzu zaka iya zuwa ka je ko yau ka kwanta ka huta, ka ce ba sai na yi noma ko ba sai na yi aiki ba, zan dinga samun kuɗi? Tambayar da son kamar kanka kenan, right? Shine mai kuma shine suka ce, does my current career give me the complete time, money and freedom? Suka ce abin da kake a yanzu nan, na so ka tambayi kanka, yana da zai baka complete, ka samu yanci na kuɗi kuma ka samu yanci na lokacin kanka, wanda mai duk lokacin da ka zo zaka yi abin da ka ga dama? Kuma duk abin da kike yau a zuwa ce ma, oh, malama, so ka taimaka mana miliyan 1 za ka kai gidan marayu ko za ka kaza, kana damar da wannan abin da kake kasuwanci kake ko aiki da kake yanzu da zai baka dama ka yi haka din, right? Kuma abu ne son ka fahimta kanka, suka ce, does my current career offer me an income that I can will? Suka ce abin da kana so ka tambaye kanka shine me? Abin da kake yanzu nan, ko aiki, walau sana'a ne ko kasuwanci ne ko me, zai baka dama yau in ka mutu ka bar ma yaranka gado da su ma su taimaka ma kansu? Dan na son fahimci mutane da musamman arewacin mun kasa fahimta cewa kana akwai wani hadisin da manzo Allah ke bayana kan cewa yake masahabin shi gargaɗi, ya ce kar ka mutu ka bar yaran ka kawai, ka mutu kai ma ka bar musu gadon zaka yi taimaka su ma su taimaka ma kansu. Kar ka bar yaran ka cikin talauci, kar ka bar yaran ka cikin kunci. So tambayar ke yanzu, aikin da kake a yau ɗin nan, kasuwanci da kake a yau, sana'ar da kake a yau, zai baka dama yau ka bar ma yaran ka abin da su ma su taimaka ma kansu, su ma su taimaka ma wasu? Shine kuma tambaya na ƙarshe shine me? A kai da kawo mutane da yau suna aiki amma ba wai suna farin ciki. Zaka mutum ya tashi da safe zai je wurin aiki, ba wai dan ya so ba, dan ya zama dole ne don ya je. Yau mutum zai tashi zai je shagon shi, inda son samu ne fa a wannan ranar nan ya kwanta ya huta, amma ba da dole ya je. Dan bai je ba, ba za su samu kuɗin cefane ba, ba za su samu kuɗin cin abinci ba. Wani yau zai tashi sai je gona, jikin shi ba wai sai yake dan ya je gonan ba ko ya je wurin sana'a ba, amma baya ne dole ya je. To kenan tambayar da nake son kamar kanka shine mai, in dai fa abin da ke yanzu nan baka farin ciki sosai shi ba, kawai ya zama dole don kai, dole ne kai kaza ko abin da kuma ce kana yi kana farin ciki da yin shi. Ba kwana da muke a yau da fa kawai muna yi ne dan ya zama dole ne, ba yadda za mu yi, don ba kai ba ba za ka ci abinci ba. To kaga kenan in dai duk wannan tambayoyin da na ma, in dai amsan ka a'a ne ba, to shawarar zan ba shi ne ka yi ƙoƙari ka natsu, ka yi karatu sosai, ka fahimci wannan kasuwancin domin ka gina. Kaga don na son fahimta, duk abin da baka da ilimin shi zai baka wahala domin yin shi. Most kuma da za ga mutane suke discouraging ka saboda baka da ilimin akan wannan kasuwancin. Don ko Alƙur'ani ya ba da cewa ka nemi ilimi a wurin ma'abota ilimi, baka da ilimi sa shawarar zan baka shi ne ka natsu domin ka koyi wannan kasuwanci, ka fahimci wannan kasuwanci sosai, domin mai kai ma ka gina wa kanka rayuwa mai inganci nan gaba, ka gina wa kanka, don ba wai abin da za ka samu mutane kai ma za ka iya taimaka musu da wannan kasuwanci yau in ka gina shi. So ina ta kamar domin samun damar natsuwa domin fahimtar wannan video din. Shawarar zan baka shine za ka iya ƙara maimaita wannan video din domin ka ƙara fahimta abubuwa sosai akan wannan kasuwancin. Bisalam.